TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. JA Lifestylers, Ja Lifestylers, JAA Lifestylers. So, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan takaitaccen bayani zan yi game da yadda za a fara samun kuɗi da wannan tsarin namu na JA Lifestyle. Saboda kada ka ga wasu suna samun kuɗi ka yi zaton cewa kai ya akai akai haka. Wani zai gan shi da sponsorship kamar ƙwaya 100, wani ya kalle shi da sponsorship, ma'ana package, kamar ƙwaya 200, wani ma ya gan shi da kamar ƙwaya 300. Amma ya ga an fara wannan aikin ba a saka mai kuɗi, zai yi tunanin me ya faru idan har bai san yaya tsarin JA Lifestyle yake ba. Don haka muka yanke shawara za mu ɗan yi wannan bidiyo a taƙaice. Sanin kowa ne, idan mutum ya zo shiga account ɗinsa na JA Lifestyle, ka yi scrolling down kamar haka misali. Misali yana nan, ka yi haka da shi, ka yi sama da shi haka, za ka zo ƙarshe, ƙarshe za ka kalli wannan Twitter ɗin nan da Facebook da waye da sauransu. A ƙarshe, bayan ka buɗe inda sunanka yake, ka yi ƙarshen ƙasa, za ka gani. Za ka zo za ka ga wannan inda aka sa lifestyle ɗin nan da kuma lifestyle program. Sannan ga nan su about, su news, permission ɗin nan. Idan ka zo nan wannan ɓangaren nan wajen, za ka ga inda aka sa maka my account, my account, ka lura da kyau. Idan ka zo na biyu, za ka ga overview. Wannan kuma za ka ga inda aka sa maka my team. To, da Allah ka shiga my team ɗin idan na gama wannan aikin, ka je ka ga kana ɗaya daga cikin waɗanda za su samu kuɗi a wannan garaɓasa da kamfanin ya fitar ko baka ɗaya daga cikinsu. My team, idan ka zo ƙarshen ƙasa kenan, za ka taɓa my team kamar haka. Idan ka taɓa my team kamar haka, za ka jira shi zai buɗe maka. Yanzu za mu ba da misali da wannan mai account ɗin. Yanzu haka a team ɗinsa yana da total network members, yana da mutum 1,900 da ƙwaya uku. So me za ka yi yanzu? Ka yi scrolling down, za ka kalli yanzu wannan duk members ɗinsa ne da verifying da waɗanda ba verifying ba. Gida na farko kenan. Gida na biyu gashi shi ma da level da available da members da potential income ɗinsa, abin da zai samu. Ba za ka tsaya nan gida na biyun ba, ka tafi nan, gashi inda aka sa maka my teams verifications. A nan za mu yi bayanin. Ka kula da kyau idan ka shiga. Idan ka zo, za ka ga wannan, za ga an faru tun daga level. Ga level nan, za ga tun daga level 1, level 2, level 3, level 4 zuwa level 7. Shine ƙarshen samun kuɗin kowane ɗan JA Lifestyle in dai a current potential income ne. Shine ƙarshen sa, daga level 1 zuwa level 7 za ka daina samun komai. Bari in ba ku misali yadda za ka fahimta kenan. Idan ka zo total ɗin nan, level 1, za ka kalli gaba ɗaya a level 1 ɗin mai wannan account ɗin mutum 100 ne da 31 a nan. To, za ka kalli nan inda aka sa masa verifying user, za ka gaba ɗaya mutum 60 ne. In ka zo level 2, za ga mutum 568 sun yi rijista a ƙasan a level 2 ɗinsa, amma mutum 83 ne kacal suka yi verification. In ka samu nan level 3 ɗinsa, mutum 482 sun yi rijista, amma mutum 72 su ne waɗanda suka yi verification. Idan ka zo mutum ya level 4, mutum 287 sun yi rijista a ƙasansa, za ka kalli akwai mutum 17 da suka yi verification. Idan ka zo level 5, za ka ga mutum 301 sun yi rijista a ƙasan link ɗinsa, ma'ana a level 5 ɗinsa kenan. So za ga mutum shida ne kwata-kwata suka yi verification. Idan ka zo level 6, za ka kalla akwai mutum 96 waɗanda suka yi rijista a cikin level ɗinsa, shine na level 6 ɗinsa, amma mutum ɗaya ne kwata-kwata ya verification. Idan ka zo level 7, ƙarshen samun kuɗi kenan, za ka kalli mutum 37 suka yi rijista a ƙasansa, amma ko mutum ɗaya bai yi verification ba. Bari mu fara batunmu daga kan level 1, ma'ana bari mu yi total. Idan ka zo yanzu, za mu magana ne akan verifying member, waɗanda suka yi verifying. Idan mai wannan account ɗin ya yi activation, abin da zo gobe kenan, 18 ga wata za mu fara kenan. Idan har ya riga ya yi activation, ya riga waɗannan gabaki ɗayansu verifying member ɗin nan ya riga sun yi activation, to zai samu cewa, ma'ana shi baya cikin waɗannan. In aka ce level 1, shine na farkon waɗanda suka yi rijista da link ɗinsa kenan. To, za ka lissafa waɗannan mutum 60 Ga su nan mutum 60 ɗin nan da suka yi verification, kowane guda ɗaya sai an ba shi euro uku uku idan kowane ɗaya daga cikinsu ya yi activation. Bayan shi ya yi activation, idan kai lissafi yana da mutum 60, kowa idan aka ba shi euro uku uku, za ka buga euro 3, euro biyar biyar kenan. Idan ka buga euro 5 sau 60, shine zai baka ya samu euro 300 a level 1 ɗinsa. Idan za ka bar euro, ka gane, idan za ka bar euro akan naira ɗari biyar biyar a tashin farko, idan mutum 60 suka activation, sai ya samu kuɗi naira 150,000 a level 1 kaɗai. Ba fa an fara aiki ba, ana maka maganar ya yi activation kuma na ƙasansa level 1 sun yi activation. Ka fahimta? Idan ka zo ka sako level 2, za ka samu yana da mutum 83. To su kuma level 2 ɗin nan, kowane mutum daga cikin su idan ya yi activation za a ba shi euro bibbi bibbi bibbiyu. Shine idan ka buga euro bibbi ɗin nan sau euro bibbi sau 83, shine zai baka euro 166. In ka bar euro a naira ɗari bibbiyu a ɗari biyar biyar, to sai ya baka kusan naira 83,000. A level 2 kaɗai sai ya samu naira 83,000. Idan ka tsallako level 3, waɗanda suka yi verification ɗin nan, kowannen su in yayi activation, to zai samu aƙalla za ka buga euro 69, euro 60 bibbi sau 69 ko kuma 69 sau biyu, zai baka euro 83. Idan ka ɗauki euro a matsayin 500 biyar, aƙalla a level 3 ɗinsa kaɗai sai ya samu naira 69,000. Idan ka zo ka level 4, level 4 mutum 17 ne kacal suka yi verification. Idan ka buga 17 sau biyu, zai baka euro 34. To idan ka bar kuɗin Najeriya a naira ɗari biyar biyar, a wannan level ɗin kaɗai ya samu naira 17,000. Idan ka zo kan level 5 ɗinsa, shine wanda mutum shida suka yi verification. Idan ka ce 6 times 2 zai baka 12. Kaga yana da euro 12. Idan ka buga kuɗin Najeriya euro 12, ya euro ya in ka buga 500 sau 12, shine abin da zai baka naira 6,000 a level 5 ɗinsa. Idan ka zo level 6 ɗinsa, za ka kalli mutum ɗaya ne kawai ya yi verification. Don haka mutum ɗayan nan, idan aka ɗauki euro a ɗari biyar biyar, so zai baka euro 1 times 2, zai zamanto euro 2 za a samu a wannan, zai baka naira 1,000. Idan ka zo ka level 7 ɗinsa, babu kowa, bai da kowa. To in ka haɗa daga level 6 ɗin nan, daga level 1 zuwa level 6, a kuɗin Najeriya a tashin farko, idan kowa ya activation a ƙasansa, ba a fara program ba fa, a maganar da muke na gobe na activation kenan, sai ya samu kuɗi naira 326,000. Wannan ana maganar kawai lifestyle bonus. So muna gaya wa mutane su tsaya su abin da ya dace. Idan ka kalli cewa an yi activation, ka kalli kayan activation ba ka samu kuɗi ba, to ka zo wannan wajen ka duba, ka kalli mutane nawa ne da kai waɗanda suka yi verification, sannan ka kalli mutane nawa ne total users ɗinka waɗanda ba su yi verification ba, sannan ka duba daga level 1 to 7 ɗinka, sai kai wannan lissafin, sannan za ka sa kanka a cikin waɗanda za su samu kuɗi a gobe. Amma in package ka saya ko na mutum 1,000 ka saya, ba za ka amfana ba. Amfanin da za ka samu shine za ka yi activation, sannan za ka samu package guda biyar da kamfani zai baka, sannan za ka samu voucher guda ɗaya da kamfani zai baka, ka nemi kowane irin person ne in ya ga dama, in sai da ita za ka yi, in ma za ka samu wani ya yi rijista ya verification a ƙasan ka ne, kamfani ya baka wannan ƙofar. So insha Allah 18 ga wata, masu ɗaura niyya da aniya sai su yi ƙoƙari su je su garzaya cikin account ɗinsu. Ja Lifestyle idan suka ba mu dama suka ce ga inda za a yi wannan activation din, so ya kamata kowa ya je. Ja Lifestyle ba ƙarya ba ce, Ja Lifestyle gaskiya ce. Mun tsaya iya ƙoƙarin mu, masu bincike sun yi bincike, manyan mutane suna ciki, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, kowa yana ciki, mutane da yawa suna ciki, sai waɗanda ba su gane ba. Idan kai rabo Allah ya kawo ka a cikin wannan tsarin, kai ƙoƙari ko da kuɗin ka ne ya kawo membobi a ƙasanka, kai musu verification, za ka samu fa'ida. Kuma sannan ka sani wannan fa kuɗin da za a samu ɗin nan daga level 1 to 7, duk wata, ko ba a yi aiki ba, duk wata sai an yi wa mutanen nan activation. Kamfani ko dai kamfani ya musu automatic ko kuma su yi da kuɗinsu. To kai fa a matsayinka wanda ya kawo su, dole sai an saka maka wannan adadin kuɗin da muka yi lissafi, aƙalla naira 326,000 a kowane wata. To ka sani cewa waɗannan fa suna ƙaruwa, adadin kuɗinka na ƙaruwa a kowane wata.
Idan da nan sun kai mutum 1000, sai an baka €100, €5 5 sau 1000. Dan Allah kai lissafin kuɗin a 500 5 nawa zai kama. So ne wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sunana Ammaru Attahir Ibrahim, lambar waya 080 33 50 29 82. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.